Ga dukkan alamu, kin ba da belin Profesa Usman Yusuf ya fusata 'yan Najeriya sosai da sosai. Domin tun daga lokacin 'yan gwagwarmaya da malaman addini da sauran hukumomi ke ci gaba da martani tare da sukar abin da gwamnatin ta yi game da alakanta hakan da cewa kotu ba ta yi wa Usman Yusuf adalci ba. A cikin wannan bidiyo za mu gabatar muku da jawabin Amnesty International da Malam Ibrahim Aliyu Kaduna game da kin ba da belin Profesa Usman Yusuf, wanda ya sayar da kansa domin cetar talakawa daga danniya da zaluncin shugabanni.
Abin takaici ne cewar Profesa Usman Yusuf an ma hana shi beli, wai an ce yanzu wai belin application ɗinsa na neman beli ma an maida ba za ma a saurara ba sai ranar 27 ga watan Fabrairu, wanda yake nuna akan cewa ana ƙoƙari ne a ci masa zarafi, a bashi wahala, a sashi a cikin wani hali na ƙunci. Laifin da ake zargin yayi bai kai irin halin da aka jefa shi a ciki ba. Aka je aka jefa shi a gidan yarin Kuje. Waɗanda suka saci biliyan 82 suna nan suna zaune a gidajensu. Waɗanda suka sace biliyan 100 suna nan suna yawo, ba sa ma ba su taɓa yin ko kwana ɗaya a gidan fursuna ba. Shi alƙali ya kamata ya sani cewa shi doka yake yi wa aiki, ba gwamnati ba. Ya kamata wannan laifin da ake zargin Farfesa Usman Yusuf yana cikin laifuffukan da za a iya ba wa mutum beli, amma shi an hana shi. To wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke zubar da ƙimar fannin shari'a a Najeriya, kuma ya kamata a kiyaye. To sunana Isa Sanusi, ni ne daraktan Amnesty International a Najeriya.
Kamar me Amnesty za ku ce ne dangane da wato shari'ar nan ta Farfesa Usman Yusuf?
To da farko dai muna Allah wadai da yadda ake ta ƙoƙari a riƙa amfani da ɓangaren shari'a da kuma batun cin hanci da rashawa domin cin zali ko cin zarafi ko kuma rufe bakin masu sukan gwamnati. Wannan abun Allah wadai ne. Mun ji takaici sosai da cewar an kama shi. Sannan mun ji takaici da cewa sai lokacin da ya zafafa sukan gwamnati sai aka ɗebo wannan magana ta cewar wai ko ya taɓa yin wani laifi ko wanda ya shafi cin hanci da rashawa. Alhali duk zaman da ake yi gwamnati ba ta yi tunanin ta tabbatar an masa hukunci ba. Sannan ana cikin irin wannan yanayin ne ake wanke wasu shafafu da mai daga irin waɗannan zarge-zarge. Alhali waɗanda suke sukan gwamnati kuma ana ta nema ko ta yaya ga an lankaya musu irin wannan zargi na cin hanci da rashawa, saboda shi ne hanya mafi sauƙi ta rufe bakin 'yan adawa da rufe bakin masu suka. Abin takaici ne cewar Profesa Usman Yusuf an ma hana shi beli, wai an ce yanzu wai belin application ɗinsa na neman beli ma an maida ba za ma a saurara ba sai ranar 27 ga watan Fabrairu, wanda yake nuna akan cewa ana ƙoƙari ne a ci masa zarafi, a bashi wahala, a sashi a cikin wani hali na ƙunci. Laifin da ake zargin yayi bai kai irin halin da aka jefa shi a ciki ba. Aka je aka jefa shi a gidan yarin Kuje. Waɗanda suka saci biliyan 82 suna nan suna zaune a gidajensu. Waɗanda suka sace biliyan 100 suna nan suna yawo, ba sa ma ba su taɓa yin ko kwana ɗaya a gidan fursuna ba. Amma shi an sa shi an rufe shi, kuma an ce magana belin ma ana ta je ka ka dawo, ana yau da gobe. Wannan muna ganin cewa bai dace ba, domin gwamnati ya kamata ta zama tana sauraron mutane. Sannan waɗanda suke suka gwamnati ba masu adawa da ita ba ne, a'a, masu neman gyara ne. Shi Profesa Usman Yusuf gyara yake nema a yi. Idan ya yi laifi a masa hukunci, amma kar a yi amfani da doka ko a yi amfani da wasu laifuffuka da ba a tabbatar da su ba, ko kuma wasu zarge-zarge da ba a tabbatar da su ba, saboda kawai yana adawa da gwamnati. Na tabbatar mutane da yawa za su ce inda a ce yanzu zai dawo yana yaba wa gwamnati, duka zargin da ake masa za a wanke shi da shi, kuma ba za ma ka ƙara jin maganar ba. Don haka mu muna ganin cewa gwamnati tana amfani ne da ɓangaren shari'a saboda ta ƙuntata wa masu sukar gwamnati. Amma gwamnatin tana mantawa da cewar sukar gwamnati yana ɗaya daga cikin 'yancin da mutane suke da shi. Saboda haka muna kira ga gwamnatin Najeriya ta sake shi, ta sake shi. Sannan muna fatan za a bashi beli, kuma idan za a masa shari'a bisa zargin da ake mar, a yi masa shari'a da gaskiya da adalci kamar yadda dokokin ƙasa da ƙasa suka tsara.
To amma abin tambaya a nan shine, Isa Sanusi, kamar kun bibi ku Amnesty kun bibi zarge-zargen da ake masa, zarge-zarge ne wurin guda biyar, kuma.
Kuɗi ne na ƙasa ake zargin ya ba da kwangila ba bisa ƙa'ida ba, manya-manyan abubuwa haka da wasu ke cewa.
To, mu fa ba mu taɓa cewa gwamnati kar ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa ba. Sannan zargin da ake masa, mu fa ba mu taɓa cewa gwamnati kar ta yi ƙoƙarin ta yi hukunci ko a yi shari'a akan zarge-zarge, domin zarge-zarge ne ake masa, ba a tabbatar da su ba. Amma mu abin da muke cewa shine akwai mutanen da suka saci kuɗi da suka yi ninkin ba ninkin abin da ake zarginsa da shi, amma suna gidansu suna kwance, suna ma yawo da jiniya a ƙasar nan, suna ma yawo da 'yan sanda suna kare lafiyarsu. Saboda haka mu shi yasa muke tunani akan cewa me yasa aka hana shi beli? Kamata yi ma daga ranar da aka kai shi kotu a ba shi beli, domin sanannen mutum ne, ba wai wani mutum ne wanda za a ce wai ko zai gudu ko wani abu ba. A ba shi beli, ya san da ana ya duk da sukan gwamnati da yake, yana zaune a cikin ƙasar nan, ba guduwa zai yi ba. Me yasa waɗanda suka saci biliyan 82, biliyan 100 suna nan suna yawo, an ba su beli, suna nan a gidajensu, suna zuwa wuraren biki, suna abin da suka ga dama, amma shi an riƙe shi, beli ma ya gagara, ana ta je ka dawo, ana sa rana yau a ɗaga zuwa gobe. Don haka mu ba mu ce kada gwamnati ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa ba, amma abin da muke cewa shine idan za a yi, a yi da gaskiya. Amma akwai alamar shigar da harkar siyasa a irin zarge-zargen da ake yi wa shi Profesa Usman Yusuf.
To kamar shigar da harkar siyasa, wasu za su ce ai hukuma ce mai yaƙi da cin hanci ta EFCC ta kai shi, ba ita gwamnatin ta Tinubu ba.
To, ita wannan hukuma ta EFCC ai a ƙarƙashin gwamnati take, kuma kowa ya sani cewa ba ta da wani 'yancin yin abin da ta ga dama. Sannan ai ita EFCC ita ce take zarginsa. To abin da mu muke cewa shine duk wani ɗan Najeriya ya sani akan cewa babu wani bambanci tsakanin EFCC da gwamnati. Saboda haka ba ma magana bace da ta dace a ce wai babu ruwan gwamnati a cikin wannan. Ni gaskiya ba zan yarda ba.
Amma ita hukumar ta EFCC ana cewa tana cin gashin kanta ne, kuma gwamnatoci suna cewa ba sa mata katsalandan.
Eh, gashin kanta amma a abin nan ba, a takarda ba. Amma gaskiya yawancin 'yan Najeriya ba za su yarda da cewa EFCC tana cin gashin kanta ba. Domin akwai waɗanda ake zargin sun wawushe dukiyoyin jihohinsu biliyoyi, amma da yake suna cikin jam'iyya mai mulki ko maganar laifinsu ma ba a yi. Saboda haka mu ba mu yarda da wannan maganar ba. Mu mun yi imani akan cewa a wannan karan da wannan misalin ana ƙoƙari ne a yi amfani da EFCC saboda kawai a musgunawa mutanen da ake gani suna sukar gwamnati. Domin yaƙi da cin hanci da rashawa, kowa ya sani kullum cin hanci da rashawa ƙaruwa yake a Najeriya ba raguwa ba. Kuma mutanen da aka sani ana zargin su da sata, sata gagarumar sata irin ta ɓera, suna nan suna yawon su, suna harkokinsu, saboda suna cikin gwamnati ko kuma suna cikin jam'iyya mai mulki ko kuma suna gwamnati bambaɗanci, ko maganar su ba a yi. To me yasa dan mutum ya soki gwamnati kamar shi Profesa Usman Yusuf a ce wai beli ma a hana shi?
Idan kuka ce haka, kamar a baya-bayan nan an ga yadda Femi Fani Kayode, tsohon ministan sufuri na sama a Najeriya, aka zarge shi da cin hanci, ya haƙura ya bi abin nan, aka kwashe shekara da shekaru ana kotu, har ƙarshe ma kotu ta wanke shi. Me yasa ba za ku ba shi farfesa shawarar ba ya dubi wato zarge-zargen da ake masa ba, ya samu hujjoji ya kare kanshi maimakon kiran sakin shi?
To mu ai ba mu taɓa cewa kar a yi shari'a ba, ba mu taɓa cewa zargin da ake yi a bi ƙa'idoji ba. Abin da muke cewa shine kada a shigar da siyasa a cikin abin, kuma siyasar ta shiga. Domin idan ka tuna maganar Femi Fani Kayode ɗin nan, tuni ma ta sa 'yan Najeriya suna magana akan cewar idan har ka zo kana yi wa gwamnati bambaɗanci, duk zargin da ake maka sai ka ji kawai gwamnati ta kotu ta wanke ka, ka dawo sumul an wanke ka da sabulu. Saboda haka mu fa ya kamata in ƙara nanata, ba cewa muke kar a yi yaƙi da cin hanci da rashawa ba, ba cewa muke yi zargin da ake wa shi Farfesa Usman Yusuf kar a ci gaba da shari'a ba. Abin da muke cewa shine an riga an shigar da siyasa, an shigar da rashin gaskiya. Saboda me? Saboda yana sukan gwamnati. Don haka ne ma beli ma a bashi ma ana ta ɗaga ranar da za a bashi beli, yanzu an ce sai ranar 27 ga watan nan. Don haka mu abin da muke cewa shine kar a gauraya Take haƙƙin bil'adama da kuma maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. In za a yaƙi cin hanci da rashawa, a yaƙi cin hanci da rashawa, amma kada a riƙa targeting ɗin mutanen da suke suka gwamnati a ce wai su a kansu ne kawai za a yaƙi cin hanci da rashawa. Ina mutanen da suke cikin gwamnati waɗanda kowa ya san cewa manyan ɓarayi ne, ana zargin su da sata, yaɗan da ko maganar su ba a yi, me yasa EFCC ba za ta kama su ba?
To amma abin da wasu za su ce, ku kamar ku Amnesty International kun yi bincike ne, kun ga wani abu na alamar gaskiya ko wani abu tattare da shi wannan wanda ake zargi har za ku yi magana akan shi, koko dai kun bi Yarima ne an sha kiɗa kamar yadda mutane suke cewa ba shi da laifi, ita kuma EFCC take cewa yana da laifi?
To, mu binciken da muka yi, mun duba zarge-zargen da ake masa da tuhume-tuhumen da ake masa. Ya kamata kuma mutane su sani zargi ne, ba wai kotu ce kawai za ta iya tabbatar da cewa. To, bisa binciken da muka yi shine laifin da ake zarginsa da shi yana daga cikin laifuffukan da ake iya ba wa mutum beli bisa dokokin Najeriya. To, amma shi an hana shi beli har ya zuwa yanzu dai. An ɗaga an ce sai ranar 27. To, mu muna ganin cewa bai kamata a karya doka ba, domin dokar Najeriya ta ce laifin da ake zarginsa da shi laifi ne da yana cikin laifuffukan da ake zargin mutum za a iya bashi beli. To, me yasa shi aka hana shi? Shi ne na yasa nake ma magana inda siyasa take shigowa ciki kenan. Mun yi bincike mun gani, sannan mu muna cewa a yi masa shari'a ta gaskiya. Mun san yadda a Najeriya ake amfani da tsarin shari'a a musguna mutanen da suke sukar gwamnati ko kuma a yi a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Mu muna ganin abin da ake yi wa Farfesa Usman Yusuf kenan, saboda me? Saboda duk wani wanda yake sukar gwamnati ya sani akan cewa za a iya amfani da wani abu da maybe ma an manta da shi a tado da shi a ce ai kana da akwai wani laifi da ake zargin ka da shi. Don haka ya kamata a yi gaskiya, kada yaƙi da cin hanci da rashawa ya zama siyasa. Ya kamata ya zama ana yin sa bisa gaskiya da adalci, ba wai sai waɗanda suke sukan gwamnati ba.
Cikin minti ɗaya, menene saƙonka ga gwamnatin Najeriya?
Na farko, ga gwamnatin Najeriya, su ji tsoron Allah, su sani mulki mai karewa ne. Ya kamata duk wanda ke suka gwamnati, in dai mutum ba wai yana kira a tada hankali ba ne ko kuma a tada fitina, ya kamata duk mai suka gwamnati ba abokin gaba ba ne. Ya kamata a saurari abin da suke faɗa. Idan akwai abin da za a koyi darasi ko a yi gyara, a yi amfani da maganar su a yi gyara. Sannan ya kamata a bar su su faɗi maganar bakin su. Duk cikinsu ba wanda ya ɗau bindiga ya je kai hari wani ƙauye ko ya je kai hari wata mashaya ko ya kai hari wajen taron jama'a. Magana ce ta baki suke yi domin me? Domin a yi gyara. Idan sun faɗi abu ba gaskiya ba, wani ya fito ya ce ba gaskiya suka faɗa ba. Shi haka ake yin adawa, haka ake siyasa a ko'ina a duniya. Amma ba wai a yi amfani da doka ko a yi amfani da hukumomi kamar EFCC kawai a kama mutum saboda a wulaƙanta shi, a zubar masa da mutunci. Wannan bai dace ba. Sannan shi alkali ya kamata ya sani cewa shi doka yake yi wa aiki ba gwamnati ba. Ya kamata wannan laifin da ake zargin Farfesa Usman Yusuf yana cikin laifuffukan da za a iya ba wa mutum beli, amma shi an hana shi. To, wannan yana ɗaya daga cikin irin abubuwan da suke zubar da ƙimar fannin shari'a a Najeriya, kuma ya kamata a kiyaye.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
Ɗaya daga cikin 'yan uwa, wani bawan Allah da ake ce masa Professor Usman Yusuf. Professor Usman Yusuf, wanda ɗaya ne daga cikin waɗanda ke faɗan halin da al'umma suke ciki, musamman a arewa, da yunwa da ake fama da ita, da wahala da ake fama da ita, da wato badakala da ake ciki. Wannan Professor Usman Yusuf yana cikin waɗanda suke magana a madadin al'umma domin a samu gyara. 'Yan satuttuka da suka wuce aka kama shi, aka garkame belinsa ma aka ƙi badawa, da magana cewa wai ya kashe naira miliyan 90 ba bisa ka'ida ba, alhali ga waɗanda suka saci tiriliyoyi da biliyoyin kuɗi suna yawon su, mai biliyan 100, mai biliyan 80, mai biliyan kaza, duk an ba da belin suna yawo. Ko yau ma abin ba daɗi, ina bibiyan labaran. Bawan Allah nan an sake zuwa da shi kotu, an yi dai abubuwan da aka yi, an ƙara hana belinsa, an maida shi an kulle. Ko abin da muke so hukuma su kalla ko waɗanda suke mulki, Na farko dai Allah yana kallon ku. Na biyu, ku sani al'umma suna kallon ku. Abu na uku, duniya tana kallon ku. Bai yiwuwa masu sata biliyoyi su kwana a gidansu. Wani mutumin da kuma ba ku ce sata yayi ba, cewa kuka ya kashe ba bisa ka'ida ba, amma a ce belinsa a hana, a kama shi a garkame a Kuje. To muna dai kallon ku, ƙila ka iya cewa mulkin farin kaya ne, amma ya fi kama da mulkin soja. Wannan matsala ce ga ƙasa kuma ba alkhairi ba ne. Da fatan za a gyara wannan kurakurai. Daga cikin abubuwan da suke ɗan damunmu, akwai matasa da suke ƙoƙarin gwagwarmaya na nemo haƙƙi. Wasu matasan lauyoyi ne, lauyoyi masu gwagwarmaya don neman haƙƙin al'umma, wasu kuma 'yan jarida ne. To waɗannan matasa da suke gwagwarmaya, mu muna goya musu baya ko muna musu fata alkhairi. Sai dai abinda inda matsala take shine, wato wasu na amfani da matasa 'yan gwagwarmaya don cin mutuncin malamai. Wannan kuma abu ne da ba za mu yarda da shi ba. A ce wani matashi ɗan gwagwarmaya ya rasa waɗanda zai ci mutunci sai malamanmu na sunna, wannan abun ba za mu yarda da shi ba. Idan kana so in mutunta ka yadda nake ganin mutuncin ubanka, ka ga mutuncin ubana. Mu malaman nan iyayenmu ne. Yawwa, ba gwagwarmaya kake ba, ko me kake yi a ƙasa, to fa muna kallon ka, kuma ka sani yadda kake da al'umma, mu ma haka muke da al'umma. Mu ba za mu yarda da zagin malamanmu na sunna ba, ba za mu yarda da cin mutuncin malaman sunna ba. Za ku iya gani lokacin da tafiyar matasa ta fito, na ce ina ciki, kuma ina ciki, kuma da ni ake tafiya. Daga cikin ƙa'idoji da na basu cewa duk abin da ya shafi malamai da mutuncinsu, mu a yi magana da mu, mu za mu yi magana da malamai. Amma bai yiwa wani yaro tsallako da sunan gwagwarmaya ya ci mutuncin malamai, mu mu ƙyale shi. To sai a wayi gari gwagwarmayar mu rusa ta gaba ɗaya, a fasa kowa ya rasa. In dai akan malamanmu ne, ba za mu yadda da wannan. Ana ganewa? Idan kana maganan kurakuran malamai, sun kai uwayenku 'yan siyasa. In kana maganan kurakuran malaman addini, sun kai uwayenku 'yan siyasa, waɗanda wahala afsada dina illal muluku, ba wanda ya lalata addini kamar masu mulki, wa ahbaru su da muyagun malamai, wa ruhbanahum da 'yan bauta ba ilimi, 'yan biɗa. Don haka kowa muna kallon sa. Abinda muke cewa shine a iya yin gwagwarmaya, mun yadda da gwagwarmaya, amma ba cin mutunci. Wannan muna son a lura da shi.
To da farko muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba Professor Usman Yusuf mafita, ya kuɓutar da shi daga wannan jarabawa. Na biyu, muna ba da haƙuri ga 'yan uwa da masoya. Dama duk wanda ya ce zai tsaya kan gaskiya zai fuskanci jarrabawa kowace iri ce. Wannan jarrabawa ta takaita a kansa ba, ta shafi dukkan wani mai kishin ƙasa wanda yake damuwa da abin da yake damun 'yan Najeriya na matsaloli. Na uku, muna nasiha ga gwamnati da ji tsoron Allah subhanahu wataala ta mu'amalanci wannan bawan Allah da abin da yake da gaskiya. Ba na cewa ba shi da wani laifi, domin ni ba hukuma bane kuma ni ba kotu bane, sannan babu wasu bayanai da suka fito waɗanda suke nuna cewa har zuwa yanzu da suka bayyana a gare ni cewa ƙazafi aka yi masa a cikin tuhumar da ake masa. To amma kalubalen shine, me yasa gwamnati ta taso da waɗannan tuhume-tuhumen a wannan lokacin? Kyautuwa a ce gwamnati ta kawo mai laifi a matsayinsa na wanda ya aikata laifi a lokacin da ya aikata laifi, ko a sanda ta so ta kama shi da laifi a matsayin abin a matsayin laifi. Amma ta yi biris da hakan sai lokacin da ya ci mata sabula ko ya bata matsala, sannan gwamnati za ta bankaɗo abin da za ta kama shi da shi. Za ta ce akwai wasu ɗaruruwa a gefe waɗanda suke da laifukan da suka ɗara nashi manya-manya, gwamnati ta yi biris da su saboda su ba su ci sabularsa ba, ba su taɓa sa ba, ba su ci sabularta, ba su taɓa ta ba. Hakan na nuna cewa gwamnati ba ta damu da maslahar wato ita ƙasar ba, ta fi damuwa ne da maslahar kanta. Kyautuwa a ce gwamnati ta fifita maslahar talakawa da tattalin arzikin ƙasa da tsaron ƙasa sama da faɗa da 'yan ƙasa waɗanda suke ci mata sabula. Gwamnati tana iya gyara kuskurenta ta hanyar dawa ta yi daidai, ta ƙoƙari ta mu'amalanci 'yan ƙasa da gaskiya, ta sauke nauyin amana da Allah ya ɗora mata. Mutane za su so ta, dama mutane ba su ƙi ta a kan kanta don kasancewar ta ita ce ita ba. Ma'ana dan ana ƙin jinin shi kansa shugaban ko sauran jami'an gwamnatinsa ba, a'a, ana ƙin tafiyar da ko mace salon tafiyar da gwamnatin take tafiyar da talakawan ƙasar ne. Da haka gwamnati tana iya gyara kuskurenta, wannan shine fi mata sauƙi, ya fi mata daidai, ya fi zame mata mafita sama da a ce tana kama duk wanda aka samu ya gaya mata gaskiya ta hanyar da yake ganin saƙon zai je gare ta. Domin kuwa ƙuri'a tana ƙara Wato zaɓe na ƙara karatowa, shekarar ta 2017 na ƙara kusanto. Waɗannan abubuwan za su sa talaka fa su ƙara fusata idan zaɓe ya zo, su ƙara ba da himma wajen kifar da wannan gwamnati. To saboda haka waɗanda suke ba gwamnati irin wannan shawarar sun ba ta gurguwar shawara. Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta gyara. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.